Shi yasa na ji natsuwa ta zo mini cak. Wallahi da a birkice zan zo. Wallahi tallahi da. To wallahi mutum alkur'an ɗan jaridan nan ka ci ka ƙoshi. Ga cikin ka nan kamar 50 lita. Duk da ka haihu Allah da ya na zo suna.
Ni sunana Abubakar Suleiman, wanda aka fi sani da Ɗan Auta. An haife ni a garin Kano, na yi karatuna a garin Kano, kuma na fara harkar fim a Kano. To, ba zan manta ba irin wasa da ake na daɓe lokacin su Tukur S Tukur Ɗan Dugaji. Ni ne dai ƙarami a lokacin. To sai aka ce za a yi dirama haka ta daɓe. Sai aka ce za a sa ni a wani ɓangare na ɗa a matsayin Ɗan Auta. To shine dai a haka Ɗan Autan ta biye. Ito, na fara yin harkar fim 2003, wanda aka fara samun kyamara sunansa Sabo Turken Wawa na Tukur S Tukur Ɗan Dogaji. Wallahi, wallahi ba zan iya ba. Ina ga za su kai irin 300 nan haka ko? Za su iya kaiwa. Ba zan ce kowanne ba na so ba ko kuma ga wani na so, amma dai akwai fim ɗin da ba zan manta da shi ba, shine a Ƙauyawa, wanda shine silarsa na taɓa fita daga Najeriya zuwa wata ƙasa, Indiya. To gaskiya kuma ya abu ya ba da ya yi tashi a duniya, kuma na samu abubuwa alhamdulillahi ta dalilin wannan fim. Eh, gaskiya ne, ba a cika canja mun suna ga su daraktocin ko kuma furodusoshin da sauransu. To amma dai har yanzu dai a Ɗan Autan nake fitowa a harkar fina-finai. Amma dai kasancewar zamani ya zo da shauransu, wani kakan iya fitowa a wani ɓangare wanda za a ce ya kamata ka fito a suna kaza, amma dai wanda dai sunan da aka fi sani shine Ɗan Auta. To duk da dai gaskiya akwai network ɗin a jikina. Ka san wayannan kayan idan na saka su, ni ban san ma ya aka yi, ko da yake na gani babanmu gwamnan gobe insha Allahu, gwamnan Kogi,
Shi yasa na ji natsuwa ta zo mini cak. Wallahi da a birkice zan zo. Wallahi tallahi da. Wayyo Allah na kai. Yayi ma? Wallahi mutum alkur'an ɗan jaridan nan ka ci ka ƙoshi. Ga cikin ka nan kamar 50 lita. Duk da ka haihu Allah da ya na zo suna.
Abin da yake sa ni farin ciki a rayuwata gaskiya babu kamar a ga yau na taimaka ko da yaya ne. Wani ya in ya shiga farin cikin sai na fi shi, saboda na san ladan da zan samu a gurin Allah.
Ɗaya tal?
To na farko aure na, irin inda na ga mutane sun taru. Ka gane? Mutane sun taru sosai, ni kaina ni dai ban gayyaci wayannan ba. To shine ya sa ni farin ciki, ni ba kowa ba, ba ɗan kowa ba, na ga dandazon da ban taɓa gani ba, sai da ni kuka. To ni abin baƙin cikin da yake damuna ko yanzu ne, gaskiya wallahi ba na so in ga ana dukan 'yan yara ko ana zaluntar su. Ina son 'yan yara wallahi. Shine ko yanzu in na ga ko da a ce yaro ko laifi da sauransu, ya kamata a yi man nasiha da abu, amma ban san in ga ana zaluntar ƙaramin yaro. Ni ina ɓata rai, kuma duk sanda na gani ina ƙona min rai sosai.
Ta ɗaya, ‘ya'yana huɗu.
Tana bibiyar fa BBC. Ka a ce kaka je ka ce a hana ni tuwo. A goro ni, ka ji wannan ɗan matulikin na ki ni ba ita kenan.
In ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in je ziyara. Ina so. Shine burina.
A agogo da turare. Agogon turaren dai. Agogo ma an na saka shi kawai sai ya tsaya ma, saboda ni ɗan tauri ne yaro.